أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 13 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan 1 shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau, kamar yadda aka sani, karatu ne na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Nisa'i, mun tsaya aya ta 11, za mu tashi a aya ta 12. Kuma wannan tafsiri, da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, zai zo muku ne daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل.
ولقد أخذ الله.
ولقد أخذ الله ميثاق، ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم، لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار، فمن كفر منكم من بعد ذلك فقد ضل سواء السبيل.
Alhamdulillah. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: walaqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il. Lalle hakika Allah maɗaukakin sarki ya yi riƙo da alƙawurra na su Banu Isra'il, ma'ana su Banu Isra'il, Yahudu kenan. Wannan Allah maɗaukakin sarki ya ƙulla wani alƙawari ne mai ƙarfi akan su Banu Isra'il. Wannan kuma alƙawarin yana yin nuni ne akan cewa lalle ne da su ibada gare shi shi kaɗai. Mun fahimta ai ko? Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Musa, shine ya aiko wato shugabanni 12 ga adadin ƙabilarsu. Ita wannan ƙabila tasu, wato adadin kowane gida daga cikin gidajen wannan ƙabilu gaba ɗaya adadinsu 12 ne. Dukansu kuma suna komawa ne ga ainihin shi wato Yaƙub alaihi salam, ɗa ga Ishaq, ɗa ga kuma wato Annabi Ibrahim alaihi salam. To shi Annabi Yaqub, wato 'ya'yan shi ɗin wa'annan su 12, to kowanne daga cikin ƙabilun har gaba suna dangantuwa ne zuwa ga wa'annan 'ya'ya 12. To a daidai lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, to wannan shine yake faɗi cewa lalle ne Allah ya yi alƙawari tsakanin shi da su, alƙawarin da yake abin ƙarfafawa, Kuma ya aiko shugabanni 12 a cikinsu, abinda kuma yake musu umarni da su yi ma Allah ibada shi kaɗai, kada su bauta wa wani Allah. Sannan kuma Allah ya umarci Annabi Musa alaihi salam wato da ya sanya musu wato shugabanni 12 ga adadin wato yadda suke a ƙabilarsu. Wa qala Allah, sannan Allah maɗaukakin sarki yake ce masu Bani Isra'il: inni ma'akum, ni ina tare da ku, ina tare da ku ta hanyar zan kare ku, zan kuma taimake ku, amma ga sharɗi: la in aqamtumus salata, idan kun tsayar da sallah, wa ataitumuz zakka, kuma kun bayar da zakka ta wajibi, wa amantum bi rusuli, kuma kun yi imani da dukkan manzannina. Mun gane ai ko? Wa azzartumuhum, kuma kuka taimaki dukkan manzannina. To ga abin da Allah ya ce zai yi bayan nan: wa aqradtumullaha qardan hasana, kuka ba Allah madaukakin sarki rance wanda yake wato kyakkyawa. Mun gane ai ko? Rance ana nufin shine ka ɗauki dukiyarka ka ba da ce kuma zai biya ka. To abinda Allah ya ce, in kun yi atikum, duk miyagun zunuban da kuka yi zan kankare su, in kau da kai, in yafe muku. Wala udkhilannakum jannatin, kuma zan shigar da ku gidaje daban-daban, ba guda ɗaya ba. Wannan gidajen da zan shigar da ku, babu abin da za ku nema ku rasa. Tajri min tahtiha al-anhar, gidajen a ƙarƙashin su wato ƙoramu suna gudana, kamar dai an gina gidajen ne akan ruwan. To faman kafara ba'da zalika minkum, sai dai kuma bayan wannan yarjejeniya da aka kulla tsakanina da ku, duk wanda ya kafirce daga cikin ku bayan haka, to faqad dalla sawa as-sabil, lalle ya bace hanyar da take daidai, ya fada cikin hanyar bata. To wannan, walaqad akhadha Allahu al-ahda al-mu'akkadata ala bani Isra'ila an yukhlisu lahu al-ibadata wahda. Allah ya ɗauki alƙawari tsakanin shi da Banu Isra'ila, alƙawarin da yake mai girma, da nufin cewa su tsantsanta yin ibada ga Allah shi kaɗai. Wa amara Allah Musa an yaj'ala alaihim 12 arifan bi adadi furu'ihim. Allah ya ma Annabi Musa umarni da ya sanya musu shugabanni guda 12 ga adadin wato rassan su. Ya khuduna alaihim al'ahda, wanda wannan su ne za su karɓi alƙawarin tsakanin su da su ta hanyar bisam, ta hanyar su ji, wa ta'a, da kuma yin biyayya, lillahi wa li rasulihi, ay ma Allah da'a, ay ma manzon shi da'a, wa li kitabihi, da kuma littafin da aka aiko zuwa gare su. Wa qala Allahu li bani Isra'ila, Allah yake ce musu bani Isra'ila: inni ma'akum bi hifzi wa nasri, ina tare da ku ta hanyar zan taimake ku kuma zan kiyaye ku, amma da sharadin la ina qamtum as-sala, idan kun tsayar da sallah, wa ataytum zakata al-mafruḍa, kuma kun bayar da zakka ta dole mustahiqiya, kuka ba da zakkan ga waɗanda suka cancanta, wa saddaqtum bi rusuli fi ma akhbarukum bihi, kuma kun gazganta manzanni na cikin abin da kuka ba su labari, cikin abin da suka ba ku labari, wa nasartumuhum, kuma kuka taimake su, wa anfaqtum fi sabili, kuma kuka ciyar da dukiyanku ta hanya ta, ba ta hanyar kafirci ba, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, lalle duk miyagun ayyukan ku zan kankare muku su, wala udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha qusuriha al-anhar, kuma zan shigar da ku gidaje na ni'ima wanda ruwa da ƙoramu iri-iri daban-daban suke gudana a ƙarƙashin benensu. Faman jahada hadha al-mithaqa minkum, wannan alƙawari da aka ɗauka tsakanina da ku na yin ibada gare ni kaɗai, duk wanda ya yi jayayyan haka, to faqad adala an tariqil haqi, ya kauce ma hanya ta gaskiya, ila tariqid dalal, zuwa ga hanya ta bata. Allah madaukin sarki ya kare mu. Na'am.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Allah maɗaukakin sarki ce fa bima naqdi ahdihim, fa bima naqdihim mithaqahum, saboda sakamakon warwarewarsu ga alƙawurra masu girma a tsakaninsu da Allah maɗaukakin sarki, alƙawurra da suke karantar da cewa ka yadda kai bawan Allah ne, kuma ka yadda kai za ka zama mai biyayya ga Allah, sannan kuma ka yadda da cewa lalle Allah maɗaukakin sarki mai girma ne. To saboda sanadiyan warware irin wayannan alƙawurra wayanda suke karantar da yin ibada ga Allah shi kaɗai, kuma suke karantar da yi ma Allah ɗa'a, yi ma manzon shi ɗa'a, yi ma littafin Allah ɗa'a, wannan warwarewan alƙawarin da suka yi, la'annahum, sai muka kore su daga rahamar mu. Idan an ce tsinewa, ma'ana Allah ya kori mutum daga rahamar shi, shine ake nufi da tsinewa. Waja'alna qulubahum qasiya, ko muka sanya zukatansu suka zamanto wato ƙeƙasassu, ma'ana Allah ya gadan musu da zuciya wacce take busasshiyar zuciya, wacce ba danshi a tare da ita, wacce babu alama ta karɓar imani. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su suka zama haka. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza zantuka na alheri daga wuraren da ya kamata a tabbatar da su. Ma'ana suna musanya zancen Allah kenan daga inda aka aje shi, sai su canza su faɗi wani abun na daban. Kaga wannan ainihin jahiliya kenan wanda Yahudawa suke a kai. To a yau idan an samu musulmi shi ma ga zancen Allah sai ya canza shi don ya daidai da son zuciyar shi, kaga bai da abokan, bai da waɗanda su yi koyi da su sai Yahudawa. Kaga yana da nuz'a kenan ta jahiliya ta hanyar yin koyi da ainihin wato Yahudawa, wanda ana samun wasu da suke kan hanya ta bid'a suna bin irin wannan hanya na canza zancen Allah don ya daidai da san rai. Yuharrifuna al-kalima, suna canza zantuka, amma wadaihi, daga wuraren da aka ɗora zantukan. Wa nasu hazzan mimma dhukiru bihi, kuma sun mance wannan rabo mai girma wanda aka tunatar da su, ba su yi aiki da shi ba. Abinda inda sun yi aiki da shi da ya gadan musu da rabo mai girma, sai suka mance da shi. Wala tazalu ya Rasulullahi, ba za ka gushe ba, tattali'u ala kha'inatin minhum, kana mai tsinkaya, kana mai gani daga ha'inci daga gare su, illa qalilan minhum, sai kaɗan ne daga cikin su wanda suka kuɓuta ba sa ha'inci. Ma'ana kenan har yau irin ɗabi'a su kenan, sun bi hanyoyin kakanninsu, sun bi hanyoyin iyayensu da kakanni wajen ha'inci da rashin kirki. Saboda haka za ka yi fama da su, za ka wahala. Amma abin da Allah ke nufi da kai ya Rasulullah, fa'fu anhum, duk da haka ɗin kai musu ahuwa, wasfa, kuma ka kaura kai. Inna Allah yuhibbul muhsinin, domin Allah yana son mutanen da suke wato masu kyautatawa. Kaga wannan karantar wanda ake mana dama, mu musulmi za mu ta ganin ƙiyayya daga wasu waɗanda suke ba musulmi ba, domin abin da ake so mu mu gane, Allah na nan yana buƙatar masu son kyautatawa. Saboda haka mu dinga kau da kai, mu zamanto masu haƙuri, masu juriya. Amma dama wannan ƙiyayya sai mun ganta, saboda abin da muke tare da shi mai tsada, duk wanda kuma ya riƙe shi sai an yaƙi da shi, don ana so kada ya yi ɗin ya bi hanya ta irin ta shaiɗanu. Fa bi sababi naqdi ha'ula'il yahud li'uhudihim al-mu'akkada, sakamakon warwarewan wa'annan Yahudawa da alƙawuran da aka ƙarfafa na lalle ne su yi ibada saboda Allah, ma'ana su kaɗaita Allah wajen yin ibada gare shi, kuma da su zamanto masu kiyaye sallah da kiyaye ainihin zakka da ayyuka na alheri. To saboda sun warware wannan alƙawarin, suka koma suka cicciɓi wani abin daban, taradnahum min rahmatina, sai muka kore su daga rahamanmu. Waja'alna qulubahum ghaliza, muka sanya zuciyarsu masu wato kaushi, latanin zuciyar bata taushi, lil imani, ga imani. Yubaddiluna kalam Allah alladhi anzalahu ala Musa, suna canza zancen Allah wanda ya saukan ma Annabi Musa, wa huwa Taura, shine at-Taura. Wa taraku nasiban mimma dhukiru bi, kuma sun bar wani babban wato rabo wanda aka tunatar da su da sirke shi, falam ya'malu bihi, ba su aiki da shi ba.
Wala tazalu ya Muhammad, ba za ku wuce ba kai Muhammad, tajidu min al-yahudi khiyanatan wa ghadran, kana ganin ha'inci da yaudara a wurin Yahuda da za su ta maka. Fa malamin haji aslafihim, suna nan ne kan tafarkin magabatansu, illa qalilan minhum, sai kaɗan ne daga cikin su ba su haka. Saboda haka fa'afu an su'i mu'amalatihim lak, kai rangwame daga mummunan mu'amalar da suke maka, wasu anhum, kuma ka kauda kai. Fa inna Allah yuhibbu man ahsana al'af, Allah yana son wanda ya kyautata yin rangwame, wa safa, da kuma kauda kai, ila man asa ilaihi, zuwa ga wanda ya munana mishi. Wa hakaza, kaman haka ne yajidu ahlu zai sabilan ila maqasidihim sayyi'a, duk waɗanda suke ma abota karkata suna samun wata hanya zuwa ga manufofinsu munana, bi tahrifi kalamillahi, ta hanyar canza zancen Allah, wa ta'wilihi, da kuma juya mai fassara, ala ghairi waji, akan ba inda fassara kenan ba. To fa in ajazu an at-tahrifi wa ta'wil, idan sun kasa canzawa sun kuma kasa ainihin juya fassaran zuwa ga son zuciya, taraku ma la ya tafi kuma a hawaihim min shari'illah, sai su rabu da duk abin da bai dace da san su ba daga cikin shari'ar Allah, allazi la yathbutu alaihi illa alqalil mimman asamahu Allah minhu, wanda wato babu mai tabbata akan irin wannan shari'a sai wanda suke kaɗan na wa'inda Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su. To da zaran sun ga abin bai favoring ɗinsu ba, sai su rabu da shi kawai. Haka sai kasance suke yi. Na'am.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة، وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa minal ladina qalu inna nasara, haka nan ne ma mun ɗauki alƙawari abun ƙarfafawa wanda ake buƙata da a tsare, kuma wannan alƙawarin yana yin nuni ne zuwa ga kaɗaita Allah wajen yin ibada a gare shi, kada a bauta wa wani Allah. To minal ladina qalu inna nasara, daga waɗannan da suka ce su ne nasara, ma'ana suka ce su ne mabiya Annabi Isa alaihi salam, su ma akhadna mithaqahum, mun ɗauki alƙawari abin girmamawa wanda yake yin nuni da tsare shari'ar Allah da kuma kaɗaita Allah wajen yin ibada, kamar yadda muka ɗauki irin wannan alƙawarin ga Yahudawa. To fa nasu hazzan mimma zukiru bihi, su ma suka bi irin wancan hanyar, suka mance wato wannan abin da zai gadan musu rabo na abin da aka tunatar da su shi. To abin da Allah Maɗaukakin sarki a tsakani shine fa aghraina bainahumul adawa, sai muka sanya wato kiyayya a tsakaninsu, wal baghdha, da gaba, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. Wa sawfa yunabbihumullahu, kuma Allah zai ba su labari, bima kanu yasna'un, da duk abin da suka kasance suke aikatawa masu muni. Kenan wa akhadna ala alladhina da'u annahum atba'u al-masih Isa wa laysu kadhalik. Mun yi alƙawari, alƙawarin da muka yarjejeniya da shi tsakaninmu da Yahuda banu Isra'il, irin shi ne muka yi a tsakaninmu da mabiya Annabi Isa a riyawarsu. Walaisu kazalika, amma ba gaskiya ba ne, ba Annabi Isa suke bi ba. Wannan da cewa lalle ne za su bi manzanninsu, kuma za su taimake su, kuma za su ƙarfafa su. To da suka tashi, fa baddalu dinahum, sai suka canza addininsu, suka bi wani addinin da ba shine Allah ya turo ba. Wa taraku nasiban mimma dhukiru bihi, kuma suka yi watsi da rabo mai girma wanda aka tunatar da su shi. Falam ya'malu bihi, ba su yi aiki da shi ba, kama sana'a yahudu, kamar yadda Yahuda suka yi. Falqaina bainahum al'adawata wal baghdha, saboda haka muka jefa kiyayya da gaba a gare su, ila yawmil qiyama, har zuwa tashin kiyama. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah, kuma Allah zai ba su labari, bima kanu yasna'una yawmal hisab, da abin da suka kasance suke aikatawa a ranar da zai yi hisabi a gare su baki ɗaya.
Wa sayu'aqibuhum ala suni'ihim, kuma Allah sai ya yi musu azaba akan wannan abin da suka aikata na sharri. Muna fahimta ai ko? Na'am.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب، يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Allah maɗaukakin sarki ce ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka baiwa littafi. Nan yana nufin kenan Yahudu da Nasara. Qad ja'akum rasuluna, haƙiƙa manzon mu ya zo muku, Annabi Muhammad shi ake nufi sallallahu alaihi wasallam, ya zo muku da gaskiya daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Kuma da ya zo muku yubayyinu lakum kathira, yana muku bayanin abubuwa masu yawa, mimma kuntum tukhfuna min alkitab, na abin da kuka kasance kuke ɓoyewa daga cikin littafi, kamar yadda Allah ya sauka muku don ku yi mutane bayani, ku fitar da su daga cikin duhu zuwa ga haske na imani, amma kun kasance kuna ɓoyewa. To shi ya zo yana muku wannan bayanin. Wa ya'fu, kuma lalle yana yin rangwame, an kafir, daga abubuwa masu yawa. Qad ja'akum min Allahi nurun, lalle haske ya zo muku daga Allah madaukakin sarki, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kitabun mubin, da kuma littafi wanda yake bayyananne, shine Alqur'ani mai girma. To Allah madaukakin sarki yana cewa ne kenan ya ahlal kitabi min al-yahudi wan nasara, ya kuma abota littafi daga cikin Yahudawa da Kiristoci. Qad ja'akum rasuluna Muhammad, haqiqa manzon mu Annabi Muhammad ya zo muku, yubayyin lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna 'anil nas, yana muku bayanin abubuwa masu yawa wanda ku kasance kuke ɓoye wa mutane, mimma fi tawrati wal injil, na abun da ke cikin Attaura da kuma littafin Injila. Wa yatruku bayana ma la taqtadihi al hikma, kuma abun da duk hikima bata hukunta a faɗi ba, yana barin wannan bayanin, baya kawo shi. Kaga nan ana nuna mana cewa duk abun da kaga cewa bayyana shi wato ba hikima ba ne, zai iya kawo wasu matsaloli, to sai a bar bayanin shi. Qad ja'akum min Allahi nurun, lalle haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, da kuma littafi wanda yake bayyananne, babu abin da yake boyewa, yana ba da ainihin wato bayani kamar yadda yake. Wa huwa alqur'anul karim, wannan shine Alqur'ani wanda yake mai girma, mai kima da daraja. Na'am.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه، ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Wato shi wannan littafi da manzon Allah ya zo da shi, wanda yake mai bayyanar da dukkan alheri, ga abin da Allah yake yi da shi wannan littafin, ya billah, Allah yana shiryarwa da wannan littafin. Wa yake shiryarwa? Man ittaba ridwanahu, duk wanda ya bi yarda Allah, ma'ana yake laliban me Allah ya yarda da shi dan in faɗi, kuma dan in aikata, kuma dan in kudirce. To yana yin tabbatar da irin wannan shiryan ga subulas salami, wato hanyoyi na aminci, ma'ana hanyoyin da idan an bi su za a samu aminta daga dukkan fitintunin duniya da kuma fitintunin lahira. Wa kuma Allah yana fitar da ku min zulumati, daga cikin duhanni, ila nur, zuwa ga haske, ma'ana imani na gaskiya, bi iznihi, da izinin shi. Wa yahdihim, kuma yana shiryar da su, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wacce take miƙaƙƙiya, babu karkata a tare da ita. Kenan yahdi Allahu bi hadha alkitab mubin, Allah yana shiryarwa da wannan littafi mai bayyanarwa na gaskiya, yana shiryar da manittaba ridallah, duk wanda ya biyar da Allah maɗaukakin sarki. Allah zai gadar mishi da shari'a na turuqal amni, hanyoyin da zai samu aminci, wassalama, da kuma kuɓuta. Wa yukhrijuhum, kuma Allah zai fidda su, bi iznihi, da izinin shi, min zulumatil kufri, daga duk wannan na kafirci, ila nuril iman, zuwa ga hasken nan guda ɗaya na imani.
Wa yuwaffiquhum ila dinihi alqawim, Allah kuma zai yi musu gaman katar, ma'ana zai datar da su zuwa ga addinin nan nashi wanda yake miƙaƙƙe, babu karkata a tare da shi. Na'am.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن
Qul faman yamliku min Allah shay'an.
فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما، يخلق ما يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah maɗaukacin sarki ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwal masih ibn Maryam. Haƙiƙa waɗannan mutane, wato kenan Nasara, Kiristoci, waɗanda suka ce inna Allah, Allah wato huwal masih ibn Maryam, shine Isa ɗan Maryam, ba shi mahaliccinmu wanda ya aiko shi ba. Wato faɗin wannan zance da suka yi ya hukunta zaman su kafirai, ma'ana sun zama kafirai sakamakon furta wannan zancen. Haƙiƙa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Lalle waɗanda suka ce Allah shine Almasihu ɗan Maryam, haƙiƙa sun zama kafirai sakamakon faɗin hakan da suka yi. Amma ya Rasulullahi, ga ba abin da ake so, kulka ce musu: faman yamliku min Allahi shay'an, waye zai iya mallakan wani abu a wurin Allah, in arada, idan Allah ya yi nufin, an yuhlikal masih ibn Maryam, da ya halakar da Annabi Isa ɗan Maryam, wa ummuhu, da mahaifiyar shi, wa man fil ardi jami'an, da duk wanda suke nan doron ƙasa baki ɗayansu. Kaga wannan magana da suka faɗi magana ce ta zalunci, ta inda za a ɗauke can, ta inda za a ɗauke haƙƙin Allah a sa gabawan shi. To shine Allah da ke cikin iko ya ce to idan shi Annabi Isan da mahaifiyar shi da duk ma dukkan mutanen duniya baki ɗaya, idan Allah ya halakar da su, menene ko abin da kuka mallaka na wanda zai zamanto mai amfani? Abin da Allah ke tambaya kenan ya sa annabin shi da ya yi. To saboda haka ku sani, walillahi mulku samawati wal ard, duk abin da ke cikin sama tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, wal ard, da duk abin da ke doron ƙasa da wanda ke ƙarƙashin ƙasa tun daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai, dukkan su mallaka Allah ne subhanahu wa ta'ala, tare da Annabi Isa ɗin wanda cikin iko na Allah ya yi shi ba uba, sai dai ta hanyar wato uwa aka same shi. Kuma kowa ya san yadda yake tabbataccen abu ne cewa ita tsarkakan mace ce, Allah ya tsarkake ta. Amma kuma Allah ya yi nufin da ya nuna cikar ikon shi, cewa shi ne mai cikar iko, ya yi wannan halittar a irin yadda take. To saboda haka abin da ke cikin sama da ƙasa mallaka Allah ne. Kuma abin da ku gani wanda kuna ganin ya saba a yanda Allah ya yi, dama Allah ya khluqu ma ya sha, abin da ya so ya halitta, ya halitta shi yake yi, ba wai abin da kuka so ba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kuma ba ma wannan ba, komai da kuka gani Allah mai iko ne akan shi, ba ma wai yin halitta ba uba ba, ta hanyar a samar da mutum, mace ta ciki kuma alhalin ba shi wannan ɗan, ita ba mazinaciya ba, kuma wannan ɗan ba wanda za a ce ga uban shi, illa iyaka kawai ɗa ne wanda yake da uwa amma bai da uba. Haka kuma Allah ya so da ya halicce shi a ƙarƙashin iko na Allah, kamar yadda ya so ya halicci Adam ma ba uwa ba uban, kamar yadda ita ma Hawwa'u ba a cewa ga uwarta mahaifiya, wa in kana tushenta daga ainihin ƙashin haƙarƙari ne na Adam. To wannan iko ne na Allah da yake da shi akan komai. To shine Nasara, Kiristoci kenan, masu cewa Allah shine Almasihu ɗan Maryam, lalle ne sun kafirta Saboda furta wannan maganan. Amma ka ce musu, ya kai Muhammad, ka faɗi ma wa'annan jahilai daga cikin Kiristoci, domin wannan aiki ne na jahilci, na inda za a ce Allah shine Almasihu ɗan Maryam, cewa law kana Almasihu ilahan, idan da shi Almasihu abun bauta ne shi kuma bayan Allah, kamar yadda suke da'awa, laqadara an yadfa qada Allah idza ja'ahu bi ihlaki wa ihlaki ummihi wa man fil ardi jami'an. Da ya sami iko na ya tunkuɗe abin da Allah ya hukunta idan ya zo mishi, ta hanyar cewa za a halaka shi ko za a halaka mahaifiyar shi, sannan da mutanen da suke cikin doron ƙasa. Yanzu idan Allah ya yi nufin zai halaka dukkan waɗannan abubuwan da ya ambata, menene kuke iya yi? Ba mu da wani iko. Shi yasa a lokacin da halaka ta zo zuwa ga wani mafi masoyinka, ba ka da abin da ka iya sai dai suka sa ido. Idan da muna da wani iko, da ba mu bari ainihin masoyanmu mun rabu da su ba. To amma ba mu da iko, iko na wurin Allah. Wa qad matat ummu Isa falam yadfa anha al-maut. Mahaifiyar Annabi Isa ta mutu, bai iya tunkuɗe mata mutuwa ba. Kadhalika la yastati'u an yadfa an nafsihi, haka shi ma ba zai iya hana ma kanshi ya mutu ba. Li'annahuma abdani min ibadillah, domin da shi da ita bayin Allah ne. La yaqdirani ala daf'i halaki anhuma, ba su iya tunkuɗe ma kansa halaka, mutuwa kenan. To fa hadha dalilun ala annahu basharun, wannan hujja ce akan cewa shi mutum ne, ka sa'iri bani adama, ka sauran bil adama, wa jami'il mawjudatu fi samawat, kuma shi halitta ne kamar sauran halittu da suke samammu a cikin sammai da ƙasa, kuma dukkan su mulkun lillahi, mallaka Allah ne. Ya khluqu ma yasha'u wa yujiduhu, Allah yana halittar abin da ya so kuma ya samar da shi. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. To fa haqiqatu tauhid, haqiqanin kadaita Allah, tujibu tafarrudallahi ta'ala, suna wajabta ainihin kadaita Allah madaukakin sarki, bi sifati rububiyya, da siffa wacce take nuna isa ta ainihin samar da halittu daga rashi, ta gudanar da halittun, da kuma cewa halittun mallakar shi ne. Wal uluhiyya, da kuma mai wannan sifan shi yake cancantan abin da ake cewa al uluhiyya, ma'ana abin bauta na gaskiya. To fala yushariku ahadun min khalqihi fi dhalik, babu wanda daga cikin halittun Allah da yake tarayya da Allah game da wa'annan bangarori da aka ji, ma'ana rububiyar Allah da uluhiyar Allah. Rububiyar Allah tana nuna Allah ne halicci kowa, kuma duk abin da Allah ya halaka mallaka shi ce, sannan kuma Allah ke gudanar da kowa. Uluhiyar Allah kuma tana nuna cewa to kaka ma wahala a banza, ka bauta wa wannan Allah, ka bauta ma Allah shi kadai. Sannan kuma ga ainihin wato siffofin Allah wanda ke nuna cika, wanda ke nuna isa na kan cewa ba wanda yake kamar shi. To kafiran ma yaqa'un nasu, su da yawa mutane suna aukawa fi shirki, cikin shirka, wa dalal, da kuma bata, bi ghuluwihim fil anbiya, ta inda suke wuce gona da iri a wajen soyayya da girmamawa wato game da annabawansu, wasalihin, da kuma bayin Allah na gari. To wannan yana sawa suna fadawa cikin shirka, suna kuma ɓatawa cikin ɓata, saboda sun wuce iyaka wajen soyayya, wajen girmamawa, wajen bi. Kama ghalan nasara fil masih, kamar yadda Kiristoci suka zurfafa, suka wuce iyaka game da Annabi Isa. Fal kaunu kulluhu lillah, halittu dukkan su na Allah ne. Wal khalqu bi yadihi wahdahu, kuma halitta a hannun shi take shi kadai. Wa ma yazharu min khawariq, amma abin da ke bayyana na abin da ya saba ma al'ada, wa ayatin, da wasu ayoyi waɗanda suke masu ban mamaki, maradduhu ila Allah, gaba ɗaya inda za a mai da su zuwa ga Allah. Ya khluqu subhanahu ma yasha, wannan mai tsarki yana halittan abin da ya so, wa yaf'alu ma yurid, kuma yana aikata abin da ya so da ya aikata. To wannan shine kawai abin da za a kalla, in an kalla sai ya samu kuɓuta. To alhamdulillah, da wannan ne za mu tsaya cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Mun tsaya kenan kan aya ta 17. Idan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iko, zuwa wani mako za mu tashi daga aya ta 18 a cikin dai wannan sura da ake ce mata Suratul Ma'ida.
Da fatan abin da muka karanta shi wanda yake daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya mana gafara baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.